Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun yi magana akan rashin halaccin fara taƙlidi da mujtahidi wadda ya riga ya mutu. Sannan kuma abin da ya kamata mu sani shine yin taƙlidi da mujtahidin da ya mutu ya rabu gida biyu. Akwai abin da suke cewa ibtida'i, akwai kuma abin da suke cewa baka'i. In ma ya zama da cewa mujtahidin da ya mutu ka taɓa taƙalidi da shi kafin ya mutu, ko kuma ya zama na cewa baka taɓa ba. In dai baka taɓa taƙalidi da mujtahidi ba har ya mutu, kafin sai ka kai lokacin taƙalidi ka fara taƙalidi da shi, to wannan bai halatta ka fara taƙalidi da shi ba. Amma in ka taɓa taƙalidi da shi yayin da yake raye, to ya halatta ka ci gaba da taƙalidi da shi bayan ya mutu ba tare da wani matsala ba. A matsalolin da ka yi taƙalidi da shi, kana da zaɓi ka ci gaba da taƙalidi da shi. Matsalolin da baka yi taƙalidi da shi ba ma, kana da zaɓi ka ci gaba da taƙalidi da shi. Sannan kuma.